Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Duk inda mutum ya kai da kyautatawa abokin mu'amalarsa, ɗabi'un abokin mu'amala yana tasiri a gurin shi ma ɗabi'un mai kyautatawa. Da yawa ba mu da juriya akan rayuwa da matsala. Anty Lami, duk sanda muka shiga matsala, tunanin farko da muke, ya za mu yadda ƙwallon mangwaro mu huta da wuta. Wallahi ba kasafai muke tunanin ya za mu sa ƙwallon mangwaro a leda, ya za mu shuka shi ya ma haifo wani mangwaron ba, ya za mu yi kaza ba. Matsala a mafi yawan lokaci tunanin da yake fara zuwan mana na farko shine ya za mu yi mu yadda ƙwallon mangwaro. Shine Anty Lami, sai shaiɗan ya ta zuga mutum fa, sai ki ga wata ta kai da ma ƙoƙarin kashe uwar mijin, ƙoƙarin zaginta da dukanta ba tare da tunanin in na yi hakan menene zai faru ba. Saboda kullum tana zama provoke, kai kuma kana ganin a matsayin uwa, uwata ɗin uwata za a yi wa kaza, ba uwarka ba, ka tsaya ka nutsu malam. Gaskiya ko ta kare ce ka bashi kayansa. Ka san kalan matar da ka auro, ka tsaya ka ga abilitin ta, me da me za ta iya, sai zuciyarka ta huta. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka Isra'i da Mi'raji da shi, sai Allah ya bashi salloli. Aka ce ya bashi salloli guda 50. Anty Lami, babu alfarma, babu ni'ima, babu karramawa, babu ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa al'ummar duniya wani abu na ni'ima da ya sama da sallah. Sallah ce ma'aiki yake cewa almusalli yunaji rabbahu. Mai sallah fa gani yake. Mun ga wani shugaban siyasa suna ta munna ya je ya gana da shugaban ƙasa. Gwamna yana munna na je na gana da shugaban ƙasa. Gani fa, to wannan Allah ya ce da kai za ku gana. Daga shi sai kai za ku gana. Wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa Allah qasamtu salatu baini wa baina abdi, a cikin hadisul qudsi. Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawana. Mai sallah in yana magana Allah ba shi amsa yake kai tsaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce bawana ya yabe ni. Ar-Rahmanir Rahim, bawana ya karrama ni, ya ɗaukaka ni, ya faɗi ya majjadani abdi. Ba haka yana magana fa kana karanta Fatiha Allah har sai ka je gurin da zaka faɗa ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai. Allah zai ce haza baini wa baina abdi wali abdi ma sa'al. Wannan tsakanina ne da ni da bawana kuma duk abin da ya roƙa an bashi. Munajati ne Anty Lami, amma da Allah ya saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa su yi 50, aka ce sai Annabi Musa ya ce ka koma ka neman musu rage. Gani ne. Me yasa Annabi Musa ya ce na zo duniya na ga ɗabi'un mutane, na gaya muka kwashe da bani Isra'ila ba za su iya ba, al'ummarka ba za su iya ba koma. To ashe komai girman darajar abu da komai nauyin umarninsa da komai darajarsa da muƙaminsa a gunka, ya kamata ka kalli wanda za ka ɗora umarnin. Anty Lami, dan ina da buhunhuna guda 1000 na gwal sai in ce zan ɗora jaki ɗaya. Ai sai ya mutu. Ai ba darajar gwal ɗin zan duba ba, shi iko na wannan abin da zan ɗora. To da Allah iyan 'yan maza, mu dinga kallon ɗabi'un matanmu, mu dinga kallon inda suka taso, mu dinga kallon yanayin zamani da muke ciki kafin mu ɗora musu na gaba ɗaya riƙon uwarmu ko riƙon 'ya'yanmu. Har kuma in sun yi ba daidai ba mu gan shi ƙiyayya ne ko rashin biyayya ne ko rashin tarbiyya ne ko kuma sun cancanci saki ko zagi. Mu kalle su, akwai abin da ba za su iya ba. Anty Lami, akwai malamin da na taɓa sauraron sa, babban malami ne.
Ya ce wallahi in sai an yi azumin nafila za a shiga aljanna, shi zai ɗan daɗe. Ya ce ba abin da yake wahalar da shi irin azumi.
Irin azumi.
Ba shi da imani?
Na.
Hafizi ne.
Ha, sosai shi ne.
Mutum ne na gari, amma akwai ikonsa wani gurin da yake da gajiyawa. To ‘yan maza, mu dinga kallon mata, mu tantance su, ka kalle ta tsayi. Wallahi in muka kori wannan, Anty Lami, wata ran sai matarka ta yi maka abu na rashin kirki ka ƙyalƙyale da dariya. Wani abokinmu yake gaya mun, yana kwance a falo sai ya tashi, da ya tashi da safe da asuba sai ga akan net ɗin da aka sa irin na sauran nan an shimfiɗa zani. To ya san ɗabi'an matar. Ya yi dariya a zuciyarsa ya ce to wannan kuma na menene? Sai da ya zo ya yi shiru dai ya shiga sabgarsa. Ita ko tana ta jiran ya yabe ta, ya yabe ta. To shi ko bai san ma me ta yi ba balantana ya yabe ta.
Bai san ma me hakan yake nufi ba.
Wallahi. Sai can dai ta ce baka ga na saka zani ba? Ya ce eh wallahi. Ai gurin nan da ka kwanta ne na ga kamar ruwa yana ɗigowa. Sai na sa zani yadda in ya ɗigo sai ya tare shi. Ya ce a kin kyauta.
Ikon Allah.
Sai da ta yi dariya ta yi murna ya ce mata to yanzu banda abinki zani ne zai tare ruwa?
Kuma.
Madadin ki tashe in gyara ko in ɗauke.
Lalle shi ne.
Yanzu da Allah ya ruwa zai fito zani. Ita kuma ta yi dariya ta ce wallahi ita kuma ta fi awa ɗaya. Sai daga ƙarshe ta tuno basira ta shimfiɗa zanin.
Zanin. Take ganin zai tare ruwa.
Wai ya tare ruwa ga Sai da aka faɗa da ke ya bi ta ƙofar raha abin ya zama musu dariya. Wallahi wata macen, Anty Lami, da mun san abilitinta, maza ko muna la'akari da me za ta iya. Wallahi al'azim da mun huta, da mun yi rayuwa mai daɗi wacce babu fushi a ciki. Duk wannan da ka ganta da iliminta da gogewarta da wayonta, wallahi ability daban, Anty Lami, ability daban. Ban baki labari ba, miji ne ya zo fa ya samu matarsa ya ba ta irin wannan labarin da muke bayarwa na auna basira. Ya ce wai ina da ƙwai guda shida, sai na fasa biyu, na soya biyu, na cinye biyu, shaura nawa? Matar ta ce ƙwai ya ƙare. Ƴarta tana zaune 'yar shekara 10 ta ce haba umma, ai ƙwai shaura huɗu, biyun da aka fasa shi aka soya shi aka cinye.
Sai aka to aka cinye.
Uwar ta ce oh wallahi ni hankali na bai ta fi 'yar hankali, ta fi ta ilimi, ta fi ta shekaru, ta fi ta gogewa, amma mental ability is different.
Eh, ta ɗauka
Ƙwari kaifin ƙwaƙwalwa da iya zartar da abu daban ne. Wannan wataran wallahi Anty Lami ni'ima ce ma da Allah yake wa bayinsa waɗanda ya so. Yau sau nawa yanzu, Anty Lami, yaron da kika haifa zai zo ya fahimci wani abin da kin shekara 1000 ba ki gan shi ba.
Ƙwarai.
Amma idan bai iya mu'amala ba sai ya gaya miki ki ƙi fahimta ɗin ya zama muku masifa. Amma idan ya iya mu'amala sai ki kasaɓe ki ce yaran zamani. Yanzu kai kuma yaushe ka san kaza? To lallai mu dinga dubawa wa'innan abubuwan da za mu dinga tattaunawa a yau su ne silent killers. Wasu abubuwa ne da mu muke haifarwa da kanmu matsala amma ba ma gane mun haifar da matsalar saboda kayan ba rigar matsala suka sa ba. Rigar da take jikinsu riga ce ta yau da gobe wacce muka saba gani, muna ganin ma wani abu ne na wajibi. Wani abu ne na wajibi. To yanzu ga guda biyu nan mun tattauna, shine riƙon ‘ya'ya da riƙon uwa. Duk lokacin da uwa ta tsufa ko uwa ta yi shekaru ko uwa ta rasa gurin zama, kai ɗa da ka ɗau gabaran ɗaukar ɗawainiyar riƙonta, ka san ina za ka ajiye ta, ka san ina za ka kai ta, ka auna kafin ka kai ta gurin da zai zama maka sharri, ya zama mata sharri, ya zama wa iyalanka sharri. Ba ko ina ba ne suna cewa aljaru ƙabala daru, ka fara kula da abokin zamanka kafin ka sai gida. Saboda haka kafin ka ga ina za ka kai mahaifiyarka, ka lura, ka lura, Anty Lami, da ina za ka, ya yanayin zaman zai kasance.
Zaman zai kasance.
Akwai abokinmu, Anty Lami, a kurkusan nan ni dai ban ga wanda ya yi wa uwarsa kyautata da biyayya sama da shi ba. Kin san har mahaifiyar tasu ita ko ta rasu ba ta ga mai laifi sama da shi ba. To duk wanda ya yi sa'a wani abu Allah ya tattara mar, ya yi sa'a ya samu mace ta gari mai haƙuri.
Ikon Allah.
Ko shi yana faɗar takan bi uwarsa irin biyayyar da shi ba zai iya ba ta ɓangaren haƙuri da ita. Ya ɗauko uwar ya kawo ta gidansa. Gida bai fi ɗaki uku ba suka haƙura da ‘ya'yan da shi da matar da ɗaki biyu suka bar wa uwar ɗaki ɗaya babba. Ga ‘ya'ya ba a isa a daki ‘ya'ya ba a isa a yi kaza ba, haka ta riƙe uwar. Haka ya riƙe uwar. Idan ya fito waje zai sai nama na ₦200 ba zai iya ci ba. Sai dai ya siya ya tafi wa da uwar.
Anty Lami tana da damar da 'yan uwanta da wasu haka dai na gari za su yi mata abubuwa in na buƙatar yau da gobe, amma bai taɓa bari an ga gajiyawarta da sai ya roƙa mata ba. Zai kasa ci, ya kasa sha, ya kasa komai akan buƙatarta. Kula da lafiyarta ne, kula da buƙatunta, kula da komai. Kin san amma a gurinta laifinsa? Ya ɗauke ta daga unguwar da ta saba ya kai ta can unguwarsu, sabuwar unguwa.
Taɓɗijan.
Ba wanda ta sani, kallonta kawai ake a wata matsayin wata tsohuwa.
Ba eh.
Can kuma da zai batta ita kaɗai za ta zauna, ba mai lura, gun ba zai isa shi ya koma da iyalansa ba.
Wai ba lura.
Kuma babu wanda zai ɗauko ya kula da ita. Wataran kuma ciwo yana iya tasan mata da tsakar dare.
Ƙwarai sosai kuwa.
Amma saboda yanayinta, kin ga kyautatawa kake, amma in baka lura da yanayin ba, sai zama munanawa ne, sai zama ɓacin rai ne.
Ƙwarai.
Kin gani? To saboda haka dole ne lokacin da kake tunanin wai kai ga mai uwa kuma na yi aure, wallahi ba zan bar uwata ta tagayyara ba, uwata sai ta zauna, abin da na ci sai ta ci, ba wannan ne iya burgewar ba, Anty Lami. Burgewar ka ga ita ya za ka samo mata nutsuwar zuci da hutun zuci, shi take so.